أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 6 ga watan 9, 2015, wanda ya zo 23 ko ga watan, ko 22 ga watan 11, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1436. Dalilin haɗuwanmu a cikin wannan sabon masallaci shine aure da aka yi wanda sakatare general na Supreme Council for Sharia in Nigeria, Alhaji Nafiu Baba Ahmad, ya aurar da iyalansa. Muna fata Allah ya sa albarka a ciki. Sakamakon haka aka shirya wannan muhadara domin ƙara ƙarfafa wannan auratayya, domin a ƙara yin addu'a akan Allah ya ba su zaman lafiya. To, abin da za mu tattauna a kansa a wannan safiya shine shawarwari da nasihohi ga ma'aurata. An daɗe ana neman mafita kuma ana tattaunawa akan cewa an yadda aure shine ginshiki na ingantacciyar rayuwa. Kuma masana sun yadda aure in ya gyaru, to dukkan rayuwa ta gyaru. Kuma an yadda idan aure ya lalace, an yadda idan aure ya lalace komai zai iya lalacewa sakamakon lalacewa aure. Kun yadda da ni akan wannan? Domin ta hanyar aure ne ake samun gina ɗaiɗaikun jama'a. Ta hanyar gina ɗaiɗaikun jama'a ake gina gidaje masu nagarta. Ta hanyar gina gidaje masu nagarta kuma ake gina al'umma mai nagarta. Zaka idan tsarin aure ya rushe, uwa ta zamo ballagaza, uba ya zamo sakarai, ‘ya'ya suka zama watsatsu, to ku gaya min yadda za a gina al'umma ta ƙwarai. Kuma daga cikin gida ake ƙera malamai, daga cikin gida ake ƙera 'yan siyasa, daga cikin gida ake ƙera 'yan kasuwa, daga cikin gida ake ƙera ma'aikatan gwamnati, daga cikin gida ake ƙera duk wani mutum da zai yi abu kaga ya burge ka ko ya ƙayatar da kai ko ya yi abin da ya dace, to akwai tasirin uwa da uba a kansa. Da ya samu gurɓatacciyar tarbiyya, ko ya samu mummunan reno, ko ya sha gurɓataccen nono, to ba za a taɓa samun ɗa ya zamo ya bi tafarki madaidaici ba ba tare da waɗannan sun faru ba. Don haka yana da kyau a dinga komawa baya ana bibiyar abin da zai samar da kyakkyawan gida na ƙwarai. Wanda suke bibiyar shafi na na Facebook, wanda na yi rubutu akan wasu abubuwa guda biyu. Na ɗaya, mijin da ba a mantawa da shi har abada. Lokacin da na wannan rubutu an samu mutum 502 sun yi comment, sannan 1,218 sun nuna ƙaunarsu ga wannan rubutu. Sannan mutum 82,426 suka karanta wannan abin da na rubuta. Abin da nake cewa shine mijin da ba a mantawa da shi har abada.
Bari ku ji wani miji ne idan mace ta yi sa'a ta same shi ba za ta iya mantawa da shi har abada ba. Kuma wata mace ce wacce in kai sa'a ka same ta a wajen aure ba za ka manta da ita har abada ba. Rubutun guda biyu ne, amma zan fara karanta muku wannan. Na ce wani lokaci za ku haɗu da mace tsawon shekaru, amma da kun rabu za ta manta da kai, kai ma ka manta da ita. Dama zaman ba na Allah ba ne, zaman ba na so ba ne, ba na musulunci ba ne, ba na aƙida ba ne, ba mai nagarta ba ne. Wata buƙata ce ta kawo ta, kai ma wata buƙata ce ta kawo ka. Duk wanda buƙatarsa ta biya sai ya ɗau gwadonsa ya san da dare ya masa. Kun ga a lokacin rayuwa ta taɓarɓare. Wani lokaci kuma za ka zauna ɗan lokaci da mace, amma sai ka riƙe ta a zuci har ƙarshen rayuwarka ba za ka iya manta da ita ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kyakkyawan misali da Nana Khadija. Nana Khadija, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta yana saurayi ɗan shekara 25. Ita kuma tana bazawara 'yar shekara 25. Da ta iya ku ce, a'a, malam ya zaka ce shekarun Khadija 25 lokacin da Annabi ya aure ta, alhalin mu abin da muka karanta Islamiyya shekarar ta 40, wanda ke nufin ta girme shi da shekara 15. Yanzu ko mun ji wani sabon karatu a bakin malam Daurawa ya ce shekarar ta 25. Wannan shine gaskiya. Waccan bayani da aka yi mana muna yara cewa shekarar ta 40 bai inganta ba, bai tabbata ba. Duk malaman tarihi da hadisi waɗanda suka bi diddigin ruwayar sun ce wanda ya ruwaito cewa shekarar ta 40, malamai ba su yadda da ruwayarsa ba. Kuma suka ce bayan ruwayar ta ruguje, dalili ma ya nuna haka. Domin ke yanzu aka tambaye ki cewa kina jin in mace ta shekara 40, misali zan baku, daga shekara 40 zuwa sama, ‘ya'ya nawa ake sa ran mace za ta iya haihuwa a wannan lokacin? Kun gane abin da yake nufi? Idan ta shekara 40 a duniya, ku kula da kyau, ku gane tambayar ta ba ne. Idan sai da ta shekara 40 cir a duniya, sannan za ta fara haihuwa. Ai, in ta yi abu ta biyu ko ɗaya. Saboda duk haihuwa daga 15 zuwa 40, to a nan ne mace ko 10 za ta yi, za ta yi. In duk shekara biyu kike haihuwa, a shekara 25 ake sa mace ta gama hidindimunta na aure da haihuwa. Ko daga 18 zuwa 40, kin ga shekara 20 kenan da uku, da biyu. To shekara 22, in ma biki Allah yana baki rabo bayan kin yaye, kin yaye, to akalla ki samu biyar ko shida. In ma ke irin mai kwanika ɗin nan ce, to kina iya samun 10 ma. Sai ‘ya'yanta 10. To amma Nana Khadija ta haifa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ‘ya'ya guda shida, kuma an cewa daga shekara 40 ta fara haihuwa, to zuwa yaushe? Mafi yawa mace takan daina haihuwa ne daga 50. Wata ma bata kai 50 din ba, al'ada yake ɗauke mata ta daina haihuwa. Saboda haka malamai suka ce ta ɓangaren ma al'ada da hankali ya nuna Khadija ba ta yi 40 ba. Sannan ta ɓangaren kuma ruwaya ya nuna Khadija ba ta yi 40 ba. Da haka shekara ta 25 shine ruwaya mai inganci, tun da tafai da malamai suka yi bincike abin da suka tabbata kenan. Ni ma da ina kan cewa shekara ta 40. Duk wanda suka ji tarihi da ne a can baya da na zo kan ruwaya sai da na ce akwai maganganu guda uku, amma wanda ya fi shahara 40. To amma bayan bincike, kun san karatu kullum karuwa yake, kana ƙara bincike, ni ma bincike na ya tabbatar min cewa wannan ruwaya ta shekara 40 ba ta da inganci. Don haka na koma kan cewa shekarun Nana Khadija 25, shekara Annabi 25 suka yi aure, suka kuma rayu tsawon shekara 25. Tana 50 ta rasu, ba 65 ba. Tana shekara 50 ta rasu. Kuma ta haifa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ‘ya'ya guda shida, mata huɗu, maza biyu. Mazan duk sun rasu suna ƙanana, Alqasim da Abdullah. Amma mazan duka sai da suka je gida, matan duka sai da suka je gidan miji. Ko ce a gidan mijinta Allah ya karɓi ranta.
Akwai Zainab, akwai Ummu Kulsum, akwai Ruqayya, akwai Fatima. Wannan su ne ‘'ya'yan na Khadija, Allah ya ƙara mata yarda. To kun ga wannan ya nuna mana kenan ana iya zaman soyayya da mace a ɗau lokaci mai tsawo ko ba taɓa jin kansu ba. Ba wanda yake ya taɓa cewa ya shiga gidan Annabi ya raba faɗa tsakanin na Khadija da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko manzon Allah ya kasa mantawa da Nana Khadija, ya kasa mantawa da ita. Yana yabanta cewa Allah bai bashi mace ba kamar Khadija. Wata rana na Aisha take cewa sai na ga yaban da yake wa Khadija yayi yawa. Sai na ce masa, wai kai, ga misali zan baka. Mutum ne ya zo ya tara zai yi kiwo, sai ya tara nan dabbobi sun yi kiwo sun tattaka ciyawar. Nan kuma ga ciyawa lumfu-lumfu babu wanda ya tattaka ta. In kai ne, ina za ka kora awakinka ko tumakinka ko shanunka su kiwo? Sai manzo Allah ya ce inda ba a tattaka ba. Ce to wannan bazawara ce an aure ta. Ni ko budurwa ce ba wanda ta aure na. Kaga na fita kenan. Annabi ce wallahi ci ta ba. Ita ta so ni ne fa lokacin da kowa ya ƙi ni. Ai baka gane imanin mace da kai sai baka da shi. Sai kai ba kowan kowa ba ne. Yasa ake ganin gangancin wanda take sake matarsa ta farko, ladan noma ɗin nan. Ake ganin gangancin wanda ya saki ladan noma. In ba dole ta zama ba, dan watakila mafi yawan wanda ya aure na farko yayi ne ba shi da komai, ba shi da kowa kuma ko ba wanda ya san shi. To idan mutum ya yi kuɗi kuma ya zama kowa na son sa, ko ya ɗaukaka kowa na son sa, ko kuma ya tashi sai ya ture waccan uwar garke ɗin, waccan giwa ɗin, sai ya ture ta. To ba daidai ba ne, ba dole ba, an fi so mutum a gan shi da matarsa ta farko. Kuma ke duk sanda za ki auri mutum mai mace, kika ji yana zagin matarsa, wallahi ki hankali da shi. Kika ji yana zagin matarsa, ki hankali da shi. Ke ma kika kwana biyu zagin ki zai. Da haka akwai wanda wai shi hanyar campaign na neman shiga a wajen matar da zai aura ta biyu shine a ji yana zagin ta farko. Dinga cewa wallahi ni abin da ya sa ma na zo gurin ki, Allah ne ya jarabce ni da wata mata mara kirki. Yasa nake ganin Allah ya musanya min da ke, sai ki ji daɗi a ranki cewa zai wulaƙanta wata ya shigo da ke. Sai kin shiga zaki ɗanɗana kuɗin. Nan ce ga wasu siffofi da muke ganin sakamakon yau da gobe suna yi wa maza tasiri idan mutumin da suka haɗu da shi yana da su. Na farko, namiji wanda ya san ƙimar mace da darajar. Abin da ake so mace ta auri wanda ya san ƙimar mace, ya san darajar mace, ya san matsayin mace. Ya san mace ba wulaƙantacciya ba ce, mace mai daraja ce, mace mai ƙima ce, mace uwa ce, mace ƴa ce, mace mata ce. Kuma duk wanda yake da uwa ya kamata ya girmama uwar wani. Duk wanda yake da mata ya kamata ya girmama matar wani. Duk wanda yake da ƴa ya kamata ya kimanta ƴar wani. Kuma yadda kake son mahaifiyarka da alheri, kake son ƴarka da alheri, kake son ka ga ƴarka da alheri, matarka da alheri, babarka da alheri, to ka yi fata kowace mace ma ta zauna cikin alheri. To da haka siffa ta farko na mijin da ba a mantawa da shi shine wanda ya san darajar mace, ya san kimarta. Na biyu, namiji da yake yaban mace dalili ta da ɗaukanta da muhimmanci. Mace tana son mutumin da zai dinga yaba mata. Ta yi girki ya ce, kai amma fa wance kin iya miya, ko ba ta yi daɗi ba, ta yi daɗi saboda ke ce kika yi. Kwalliyar da kika yi ta yi kyau, tsaftar da kika yi ta yi kyau, yaran da kike wa tarbiyya Allah miki albarka. Manzo Allah yana gaya matansa kalmomi masu daɗi, kuma Nana Aisha ta ce wato babu abin da yake faranta musu rai irin ka gaya musu kalma mai daɗi. To kalma mai daɗi ma sadaka ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, namiji mai riƙon amana, wanda baya juya matarsa baya komai tsawon shekarun da suka ɗauka da kowace irin larura ta gamu da ita. Akwai wanda da mace ta samu larura a hannunsa ta girma ta tsufa, amma tana samun larura sai wurgar da ita. Ko abin da yake kallo a jikinta yake faranta masa rai, da ya ƙare sai ya watsi da ita. To wannan wato bai koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam wajen riƙe iyalansa.
Na uku, namiji da yake yaban mace da ririta ta da ɗaukanta da mahimmanci. Yana ɗaukan matarsa tana da mahimmanci a gurinsa, don haka yake yaba mata, yake ririta ta, kuma yake gaya mata kalmomi masu daɗi da za su faranta mata rai. Shine na biyu. Na uku, namiji mai riƙon amana, wanda baya juyawa matarsa baya komai tsawon shekarun da suka ɗauka da kowace irin larura ta gamu da ita. Sun san doguwar tafiya takan haifar da abubuwa daban-daban. To wani idan matarsa ta gamu da larura, to shikenan ta shiganga. Na huɗu, namiji da yake bawa mace cikakken lokaci domin saurarenta da jin ra'ayinta. Akwai maza da yawa da ba su da lokacin matansu. Yanzu mafi yawan kukan da muke samu ma daga mata shine mazansu ba sa ba su cikakken lokaci. Namiji da yake ba mace cikakken lokaci, wato ba wa mace cikakken lokaci, ya zama tana da awanninta, tana da lokacinta da za a saurare ta. Ba irin wanda sai 12n dare kin yi bacci, kwalliyar da kika yi mata goge, abincin da kika yi ya huce, sannan zai dawo. Kuma da safe kafin ki shirya ya fita, da daddare kuma sai kin yi bacci zai dawo. Za ka bai da lokacinki. Manzo Allah yana da lokacin iyalansa. Nana Aisha take gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo ya zauna fi mihinati ahlihi, ya shiga cikin harkokin gida. Sannan kuma ai kun san hadisin Ummu Zar'i wanda Nana Aisha ta ba Annabi labari mai tsawo, kuma Annabi ya tsaya ya ji wannan labarin. Wanda mu ne yanzu mutum zai dinga duba agogo, da Allah ya maza ki kare, ina da lokaci da zan fita. Amma Annabi ya tsaya, Nana Aisha ta kwashe labarin mata 11 da yadda alaƙar su take da mazansu, ta gaya wa Annabi labarin. Kuma Annabi ya ce to ni misali na da ke na ƙarshen Ummu Zar'i din shine misali na da ke. To da aka kun ga ba wa mace lokaci ku yi hira ko ku tattauna yana ware matsaloli da dama. In tana da damuwa ba za ta gaya wa kawarta ko ta tura a Facebook. Ina ganin mata yanzu a cikin WhatsApp suke tura neman shawara. Su ce mijina kangararre ne, da Allah yan group a bani shawara a kansa. Ko ta ce tsinan ne, sai matsiyaci. Kafin ki ce me an yi comment 100 ana tsinewa miji. Kin jawo masa arziki ne masa. Ta ce ai ni ce ke fita zan yi ma. Kuma dama ba ita ba ta da miji, ɗan group ce. Ita za ta kashe miki aure. Duk wacce za ta tura shawarar wai rayuwar mijinta wai Facebook ko ta wai Twitter ko waye ko WhatsApp ko waye ko Soma ko wai a nan za a ba ta shawarar zama da miji, ta shiga uku. Wata kuma kawaye, kun yi makaranta tare, kin aminta da wata kawaye ki sa ta a ɗaki ki dure mata rayuwarki. Babu sakaran mace irin wacce za ta gaya wa kawarta yadda suke rayuwa da mijinta. To amma wata dole ya sa ta yi kukan, ta yi kukan. In ta je gidansu, babata mai kunya ce, dattijuwa ce, ba za ta ji damuwarta ba. Mijin ya iya bata lokaci su warware. Da haka waɗannan ƙawayen da suke zuwa su zauna da ita su ne daɗin rayuwar. Da haka su take sake jiki ta mu'amala da su. Na biyar, namiji mai kyauta. Mata ba sa son mai rowa, suna son a dinga ɗan miƙa musu a gani. Kuma dama hadisi ya zo ta hadu ta habu, ku dinga yawan kyauta, kyauta tana ƙara so. Ka dinga yau surprise ɗin abin nan, ka zo da wani abu a ɓoye, ka ce rufe idon tana rufe ka ga wani ƙaton abu naki ne. Mata suna son wannan ɗan kayan abin nan, ɗan kayan makulace ɗin nan, ka zo da tsire da balangu da kaza, to shi kenan, da kuma ƴan ɗan kunna ne waye da sauransu. Wannan kyautar tana da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wa iyalinsa kyauta, kuma sahabbai ma sukan turo mata kyauta in yana cikin gida. Har mata Annabi suka ce mun gane waɗannan abokan naka ba sa maka kyauta sai kana ɗakin Nana Aisha. To ba komai yasa suke haka ba, saboda Sayyidina Abubakar ya kyautata musu, shi yasa suke so su wa Annabi kyauta yana ɗakin Aisha don ta samu wani abu a ciki. Kun ga ashe kyauta tana da kyau, kuma namiji ya dinga wa matarsa kyauta ba za ta manta da shi ba. Na shida, namijin da yake ba wa mace haƙuri kuma ya lallashe ta idan ya ɓata mata rai ko ya ta shiga wata damuwa. Mace tana son lallashi, kuma tana so ka ce Allah ya baka haƙuri, Allah ya baki haƙuri. Wani da ya ji wannan ya ce tab, in kuka ga ƴan comment da abin da suka faɗa da ce tab, waye zai ce wani matarsa Allah ya ba da haƙuri?
Ga wani injiniya yake cewa gaskiya na takwas ɗin na malam kamar da wuya. Ban san wanne ne na takwas ɗin ba, za mu ji shi. To wani kuma ya ce haka baya samuwa ga macen da bata san haƙƙi da darajar miji ba. Duk da mijin da kaga yana tarairayar matarsa, to za ka samu mace ce mai biyayya ga miji. Wani kuma ya ce Allah ba mu iko mu ma mu yi wa iyalan mu adalci da riƙon amana. Wani ya ce mun gode malam, Allah ya datar da mu kuma ya ba mu ikon yi wa irin waɗannan halaye. Wani ya ce wasu mutane suna nuna halayen da zai sa namiji, wasu matan suke nuna halayen da zai sa namiji ya watsi da su. Haka wani namijin ya faɗa. Wata ko matar ta ce jazakallahu khairan, Allah ya sa mu dace da irin waɗannan mazajen. Wani kuma ya ce yadda na fahimci kaina ina da na shida cikin goman da aka lissafo, da haka Allah ya saka da alheri. Yana da na shida. Wanne ne na shida? Namijin da yake ba mace haƙuri ko ya lallashe ta idan ya ɓata mata rai. Yace a cikin goman nan ya ce shi yana da wannan na shida. Wani ya ce, wata tace alhamdulillah malamin gode, duk abin da ka lissafa yana ɗaya daga cikin ɗabi'un mijina. Sai dai bai cika tafiya da ni ba a cikin sufofin goma. Sai ce tafiya ɗin da ka faɗa ne kawai baya tafiya da ni, amma kusan abin duk da ka faɗa wala mijina haka yake. Wani kuma ya ce to na biyar ɗin nan shi ya je kai mata, shi ya kai mata ga lalacewa. Ban san wanne ne na biyar ɗin da ya kai mata ga lalacewa ba. Kyauta. Shi kuma wani a ra'ayinsa yi wa mace kyauta da neman kyautar wai na ci abin da ya taimaka kai mata ga lalacewa. Shi a nasa comment ɗin abin da ya faɗa kenan. Wata kuma ta ce abin da malam ya faɗi duk gaskiya ne. Ko da kowane namiji zai riƙe matar shi haka a duniya da ta ji daɗin zama. Amma mafi yawan maza daga sun auri mace sai su mai da ita wulaƙantatta. Ina jin wannan masakwaciya ce, dan wulaƙantatta yana nufin daga wataƙila yankin Sakwata ne. To, na shida muka tsaya ko? Na bakwai, namijin da yake tseratar da mace ga wani hatsari da take fuskanta a rayuwarta. Mace tana son ka nuna wata gwaninta in wani abu ya taso. Misali, ‘yan fashi suka shigo gidanka, suka ce da a kashe ka da awa mata ka fyaɗe wanne ka so, ka ce a kashe. To ko ba a kashe kan ba mata ka ba ta manta da wannan. Ko wani abu ya tunkaro ta mai cutarwa ka sha gabansa, to ba za ta manta da wannan ba. Ko ba haka ba ne? Ba za ta manta da wannan ba. Shi yasa manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu wajen kare martaba iyalinsa ya shiga aljanna, dan yayi shahada. Man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Sannan na takwas, namijin da mace ta san zai iya mutuwa saboda ita. Wani a nan ya ce shi gaskiya na takwas ɗin nan ne da kamar wuya. Na tara, namiji mai fara'a da murmushi da sakin fuska da tafiye-tafiye da mace, wanda wancan ya faɗa cewa ba zai iya na taran nan, ta ce yawa namijinta na taran nan ne kaɗai ba da shi, ma'ana ba da murmushi, ba shi da fara'a sosai, ba da sakin fuska, ko ba ya tafiye-tafiye da ita. Na goma, namiji mai tsafta da kwalliya, lafiyar jiki. Waɗannan su ne abin da na rubuta guda 10 a kan. Ban faɗi wanne ba? Na tara, na faɗi na tara mana. A sake maimaita na tara, namiji mai fara'a da murmushi da sakin fuska. Shine na tara. To sai mu koma ɓangaren na maza. Sai na ce siffofin 10 na matar da ba a mantawa da ita a rayuwa har abada. Shi wannan rubutun, bari ku ji bambanci da sarrai irin na maza. Wannan na farko, na ce muku mutum 500 ne suka kwamen da biyu ko? Mutum 1,218 suka nuna likers. Sannan 82,426 su suka karanta wannan. Bari ku ji na macen kuma.
Wanda suka yi comment mutum 745 ne. Kun ga adadin comment ya fi yawa a nan. Wanda suka nuna liking ɗin wannan 1,857. Wanda suka karanta wannan na matan musu karanta na mazan 154,596. Wanda suka karanta wannan sufofin matar da ba a manta da ita har abada. Wannan ya nuna mana kenan maza suna da damuwa da yawa akan mata da suke so, yasa suka fi karanta na matan. Kun ga 154,000, wannan kuma 82,426 suka karanta wannan. Wannan kuma 150,000, kusan rabi, 154,596 su ne suka karanta wannan sufofin na matar da ba za a manta da ita ba. In kuka auna tsakanin 80,000 da 154,000, ya nuna kenan masu neman mace ta gari sun fi yawa akan matan da suke neman namiji na gari. Kuma abin da zai baku mamaki, wancan aka fara rubutawa, balle a ce ko wancan ya daɗe ne masu karatun sun yawa, wannan shine biyo baya. Sai na ce siffofi 10 na matar da ba za a manta da ita a rayuwa ba har abada. Na ɗaya, matar da ta yadda ita mace ce, yadda ke mace ce, za ka duk abin da ake buƙata na siffofin mace da halayen mace da ɗabi'o'in mace kin tara su. Wacce ta yadda ita mace ce ta take wannan duk shirye-shiryenta na shi yasa manzo Allah ce rifqan bil qawariri, ku yi taka tsantsan da kwalba ko da gilas kada ya fashi. To da an kalli mata, an tausaya wa mata, an bar su a matsayin su na mace. Shi yasa wani ya ce duk sanda mace take so ta fita daga ɗabi'a ta na mata, to sai ta zamo a ragaya a rataye. Bata dawo macen ba, bata zama namijin ba, sai ta zama jemagiya. Akwai jemagiya, akwai jemagiya ko? To jemagiya za ta zama. Don haka in Allah yake mace ki gode masa, kuma ki yi ƙoƙari ki maintaining kasancewar ki mace. Duk abin da zai taɓa mutuncin mace kake shi a rayuwarki. Akwai ta ɗaliba tana karatu a university, su ta bugo min ta ce malam kai min nasiha. Sai na ce kakki kuskura namiji ya taɓa jiki har ƙarshen rayuwarki in ba mijinki ba. Sai ta ajiyar zuciya ta ce lallai kan malam. Ta ce ba contact, ba contact. Lalle ka wannan nasiha ce karama, amma kuma ga 'yar university ko 'yar jami'a abu ne mai wahala. Ta ce to amma malam ai mana addu'a. Saboda duk saurayin da ya zo kika ga yana yunkurin zai taɓa ki, to ba mutumin kirki ba ne. Kake yadda. Amma yanzu har wani zance ake wai shi no gap. No gap. No gap. Haka ake zuwa da saboda kunya, saboda kunya da mutunci da in aka shimfiɗa tabarmar zance. Namijin yana can ƙarshen tabarmar, macen tana nan ƙarshen tabarmar, kuma har a gama zancen fuskar ta a rufe take. Amma yanzu zancen ne ake yin sa wai ka a samu gap na communication. Saboda haka sai a zo a manne wa juna. To da an manne wa juna sai hannaye su fara yawo. Ko? Da hannaye sun fara yawo a jikin juna shikenan shedan dama ya samu abin da yake so. Sai ko ji ana cewa kaso 60 na yaran da suka yi aure sai da suka lalace a waje kafin su yi aure. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya duk matar da ta bari wani ƙato ya taɓa ta bai ba tare da aure ba, ta cuci kanta. Shi sa jiya wata muna tawa a mota ai mala musu ko wata ta bugo waya take nuna cewa ai a roƙa mata dan Allah, Allah ya bata miji na gari. Duk wanda suka zo gurin ta magana banza suke mata, kuma duk wanda bata amsa ma ban ya tafi ba zai dawo. Nace to ki za mu miki addu'a insha Allah ki ci gaba da riƙe mutunci, Allah zai kawo miki miji na gari. Wa mai taqillaha yaj'al lahu makharaja. Duk wanda ya ji tsoron Allah to Allah zai bashi mafita. Ba za ki tozarta ba tunda Allah kika kalla, kuma na tabbatar miki bana ko shakka Allah ba ya tozarta nasa, sai dai jarabci nasa, amma ba tozartawa. Shine abin da Khadija ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace la yukhzika Allahu abada, ba zai tabar da kai ba, innaka latasilur rahim, wa tahmil al-kal wa taqdi ad-dayf wa tu'inu ala nawa'ib al-haq wa taksu al-ma'dum. Tace halayenka ya nuna Allah ba zai tozarta ka ba saboda kai mutumin kirki ne. To wallahi in kika zama mutuniyar kirki, Allah ba zai tozarta ki. Kuma ku kiyaye shiga group group da ake shiga yanzu, ake ta buɗewa a WhatsApp. Group ɗin mata iri iri. Ana ta buɗe su suna nan iri iri. Kiyaye irin waɗannan. Na biyu, mace mai hikima da azanci, wacce ta karanta mijinta da kyau, kuma take kaucewa duk abin da zai kawo karo tsakaninsu. Shi namiji da kika gani littafi ne, ya kamata in zaki aure shi ki fara karanta littafin, ko in kika aure shi ki karanta littafin, ki karanta littafin. Kun san littafi wani yakan zo shafin sa cike full full, wani yakan zo half, wani yakan zo kwata, wani yakan zo blank. Haka ya kamata ki ɗauki mijinki, littafi ne, ki karanta shi, me yake so, me baya so, me yake farin ciki da shi, me yake ɓata masa rai, wani iri ne, mai faɗa ne, mai fushi ne, mai rigima ne. Ku duba yadda manzo Allah ya karanta Nana Aisha radiyallahu anha, sai ce in muna faɗa da ke ina ganewa, ba fa faɗan akai ba. In kina fushi da ni ko na ɓata miki rai ina ganewa. Tace ta wace hanya? Yace in zaki rantsuwa sai ki dinga cewa wa rabbi Ibrahim, to akwai matsala. Amma ni kina cewa wa rabbi Muhammad, to ana zaman lafiya. In ba karatu ba ya zaka ka gane wannan? Sannan na Aisha ta fahimci manzo Allah yana son turare, yana son tsafta, kuma in kwalliya ta ga yana kallanta da yawa. Don haka in ma ba ta da abin kwalliya sai ta aro a wajen ‘yar uwarta Nana Asma'u, sai ta aro abin wuya ta sa don ta wa annabi kwalliya. Za ka mace da ta karanta mijinta take da azanci, take da ƙwarewa, ta karanta mijinta da kyau. Na uku, mace mai taushin hali. Mafi yawa mutane ba sa son mace mai hayaniya da yawa. A ji a tsakar gida ana ta kwararo to, wata kowaya za ta yi sai makota sun ji. Haka kika ce ya biya mero, wallahi to yanzu ya za a kaya. Hayaniya malam duk ta ruɗe gidan. Eh, akan waya ma. To kuma balle a ce a fili. In ka samu mace mai hauragiya malam ka shiga uku. Mai hauragiya. To nutsatsiyar mace mai nutsuwa, mace mijinta yake jin nutsuwa idan yana tare da ita, shine siffa ta uku. Na huɗu, macen da kuɗi bai dame ta ba. Babu yanzu? Sun ce wai babu. Ba wai fa ba ta son kuɗi ba, bai dame ta ba. Ba za ta ɓata rai duk ranar da baka shigo da leda ba, ba za ta sha kunu ba. Sun sa akwai in baka shigo da bakan leda, kuma ta ganka da diba ko ta ganka da ɗan wani abin nan ba, to ranta a ɓace yake. To in akwai alhamdulillah, ka kawo za ta yi murna. In babu ma, ita alhamdulillah ba ta damuwa da wannan. Ita kawai mijinta take so, akwai babu ɗaya ne. Akwai wani mutum yana kasuwanci a Lagos, sai Allah ya hore mai yana da kuɗi, duk abin da ake wa mace na kirki yana wa matarsa. Sai Allah ya jarabce shi kuɗin ya ƙare. Ya zo gidan da suke ciki ma yadda ya siyar da shi ya sai ƙarami. Ƙarshe ƙaramin ma aka sai da shi aka kama haya. Kawai sai matan nan ta fidda tsammani cewa fa an zo ƙasa kuma. Tunda an zo ƙasa shikenan sai addu'a. Ƙarshe kawai ta juya mijin nan baya. Ta dinga tsiya cewa sai ya sake ta, ce ki yi haƙuri, wannan jarabawa ce. Mai yiwa Allah ki tausayi mu ya dawo mana, take ita kam gaskiya ba ta iya ba. Aure ya mutu. Mijin nan sai da ta kai saboda talaucin da ya shiga, za a sai kaya daga nan Kano za a kai Lagos, shi zai hau kan mota trailer har zuwa Lagos, iska tana kaɗa shi, a bashi 20,000 saboda talauci. To shi kin sa abin arziki, kun sa abin arziki ba a manta da shi. Ba kowa ake manta abin arziki ba sai mutum.
To ashe lokacin da yake arziki ya taɓa wa wani abin kirki. Yana cikin wannan wahalar sai suka haɗu da wannan mutumin, ya ga kamar wannan ai wane ya ce, wane kai ne haka? Wallahi kaga yadda Allah mai da ni. Ce insha Allah zan ce maka ka tuna abin da kai min lokaci kaza, lokacin da kake da arziki. Ya ɗauke shi ya je suka shiga harkar business. Nan an ji shi ya ɓace, aka daina ji, wasu ma suna zaton ko ya mutu ne, bakin ciki ya kashe shi ko waye, ashe ya ja kama wata harka ta business. Allah ko ya dawo da arziki har ya fi na da. Ya dawo GRA, ya sai katon fili aka yi gida. Tun ana rudu nasa ne ko ba nasa ba ne. Wasu ba ta suka koyan kan kai ya koma ne yin kuɗi aka cikin gaggawa. Ya zo matan nan ta samu labari fa wanda sai ɓaro motoci ana ta alheri, sai ta fara wasiƙa. Cewa ai abin da Allah ya kaddara shedan ne, ka san kullum ya aiwa shedan a ce shedan ne. Tace shedan ne waye waye da sauransu. Fara flight. Sai ta biyo ta guri na. Ta zo ta yi kukanta, ta yi kukanta. A san mace tana so ta faɗi saƙo, ta rai ta fara kashe ma zuciya. Ta ki faɗar saƙon sai da ta yi kuka ta more. Ta gani ma duk tausayi ya kama ni. Irin wallahi wani kuskure ta yi, shaɗan ne, sun zauna da mijinta sun haifi 'ya'ya uku, sun samu matsaloli, arzikinsa ya karye, daga baya suka rabu, yanzu kuma ta gane kuranta. Na ce ta tunda kin gane kuranki sai ki masa magana ai. Ba ta faɗi cewa arzikinsa ya dawo ba, sai dai kawai ta rabu da shi. Sai ta ce to tsakaninki da Allah wani canji aka samu yanzu? Ta ce gaskiya yanzu ya dawo normal. Na ce to gaskiya ko ni ne zan yi taka tsantsan da ke tsakani da Allah ba zan iya tunkarar sa ba yanzu. Ko ni ne kika yi min haka, mun zauna da ke ina cikin wadata, tun na karar da wadata ta da kyautata miki, sai da Allah ya jarabce ni ki gudu, yanzu Allah ya damu da arziki ki dawo. To ba ni da tabbas cewa tun da arzikin nan a hannun Allah yake ba a hannuna yake ba, in ya sake kwacewa ma sake fita zaki. To saboda haka ya haƙuri, amma dai mai wa'azi baya hana ƙofar da zai abin nan. Na ce zan same shi. Abin ba daɗi haka. Na biyar, mace mai haƙuri da juriya, babu gunaguni ba mita. Akwai wani malami da ya ce mana, ya ce yana ce mun Muhammadu Amin, malami da yake ce Muhammadu Amin, Allah raba ka da mace mai mita. Yace akwai wani babanmu ya aure wata mace mai mita, a ranar da aka aure ta a ranar auren ya mutu. Da aka kawo ta irin tsakanin magariba zuwa isha aka kada su, an ɗauke wuta. Aka shigo da amarya an ɗauke wuta. To sai aka ce a je a siyo kendir, lokacin kendir ake kunna. Sai yaro ya je siyo kendir, amma sai aka kawo masa kendir ba a shana. Shikenan sai ta kira ɗan gidan ta ce da Allah kawo mata ashana. Shikenan sai aka je ana neman ashana, sai aka samu ashana aka turo mata. Ta ƙeta ashana wata kama, ta ƙeta ashana wata kama ba, ta ce a kama mata wata ashana. Sai aka ce to an aiki yaro ya je su. Yana shigowa ku sai ta ce, ni wannan lamari an ɗauke wuta, a ce a kawo maka kendir ba ashana, kuma ka nemi ashana ma a kawo maka cikakkiya, kuma ka ƙeta, kuma a aiki yaro wai zai ke kawo ashana. Sai ta ki haƙuri za a gyara. Sun san yara. Ta ce yanzu abin da na faɗan ma zagi ɗan mai gida ne? Ba a ce kin zagi ɗan mai gida ba. To laifi ne mata aka ce ba laifin da kika yi. Kafin dai gari ya waye. Sai ce kai. Duk abin da aka matsa sai ta ce oh ni yanzu dai ban san abin da na yi ba. Daga zuwa na an fara juya min baya abin na a duhu ta ki haƙuri. Ki je kawo mata a sha da ya ƙyata kaya. To da an ba ta wannan haƙurin sai ta sake fito da wani. Kafin gari ya waye kawai ya rubuta takarda. Duka ba zan iya ba. Ita ce mace mai mita hatsari ce. Sai ta Nana ta abu ɗaya abu ya wuce sai ta dawo da shi. Duk da yake muna da lacca da Malam Abdulrahman mai taken mazan da suke sa wa matansu ciwon jini, hawan jini.
Da kuma matan da suke sa mazan su hawan jini. Sannan na shida, mace da ta ɗauki kanta likita, take kallon mijinta a matsayin patient. Kun san wata za ta kai ‘yarta gidan miji, ta ce to ki kula da hancinsa, da idansa, da kunnensa, da bakinsa. Kun gane wannan sirrin? Ta ce kawai abin da za ki yi, idansa, hancinsa, bakinsa, kunnensa. Ta ce gije gida, Allah ba ku zaman lafiya. To ce wata ta mata fassara, ta ce abin da take nufi da ki kula da idansa, kai ya ga abu mara kyau. Duk inda za ki ki ɓoye kazanta, ki ɓoye. Haka ne akwai matar da ba za ta taɓa yadda ka ganta bayan ta tashi daga bacci ba, sai ta riga ka tashi ta yi wanka, ta kyalla wanka, na ga tashi ka ganta da tasono, ka ganta da kwantsa, ka ganta da wannan abin na ida shine kwantsa ko na nan fa yawon bacci, na hanci ta sono, to ba ta taɓa yadda ba. Ta ce matar da take fara tashi kafin mijinta kuma take bacci bayan mijinta, to ba za ta samu matsala ba. Dan in ka riga ta bacci, kaga duk za ta gyara abin da ta gyara. Idan kuma ta riga ka tashi, to ba ka ganta da kazanta. Tana tashi wanka za ta yi, ta tsalla kwalliya, ta fesa turare, tana farka sai ka ga farin ciki a gaban. Yasa ce man iza nazarta ilaiha sarratka, in ka kalle ta za ka ji daɗi a ranka saboda ta faranta ma rai. To shine ma'anan gidansa. Da take hancinsa, kai ya ji me? Kai ya ji wari, kai ya ji samami, kai ya ji bum a cikin gida. Saboda ka yadda zaki ki shara, yadda zaki ki share gida, to ki kuma yanzu Allah ya kawo turare iri-iri, da turaren jiki, da turaren ɗaki, da na ban ɗaki, da na jiki, da na tufa, da yadda na baki. Shi yasa yake a nan ita tsafta daga ka take farawa zuwa ƙarƙashin ƙafa. Kakki ba kanki ba kitso ko ba gyaran gashi. Kun san kai yana tara abubuwa guda huɗu in ba a gyara shi. Ana samun kora. Ƙwarai, mace tana kora mana, ƙazanta ce take kata. Ana yin makero. Makero. Wannan ne abin da ake susa wanda yake barbadowa. Amosani. Ana amosani. To yanzu dai muka muku adalci dai, ina ga kwarkwata ta mu. Dan na daɗe ni ban ji mace mai kwarkwata. Akwai har yanzu? Akwai matsala ke. Wallahi na ɗauka yanzu an yi jana'izar kwarkwata, tuni an mata raka'a huɗu, an mata kabara guda huɗu. To in ku akwai kwarkwata a duniyar mata, to gaskiya mata sun ji kunya. In ji har yanzu akwai kwarkwata a cikin duniyar mata, akwai matsala. Eh to in ta sati ba ta wanka ba, kun san dalilin abin da yake kawo kwarkwata? To kai yayi dauɗa, kuma yayi duhu, kuma an rufe shi. To wannan tsamin da yake haifar da kwarkwata. To da haka sai ka ga mace tana haka. Tana tura hannunta tana kashe su. Allah ya sauke. To sai yake daga nan sai ido. Ƙazantar ido shine kwantsa. Shi yasa akwai matan da suke kashe wa idon su kuɗi saboda su sa masa abin nan ɗin. Duk da ake akwai yanzu bid'a da aka zo da ita yanzu, akwai wani sitika ta ido. A wani kanti muka ganta a Dubai. Na ganta a cikin ruwa ake sai da ita haka. Sai aka ce wannan ai mata suna siya, wata sitika ce. Akwai idon mage, akwai idon kura, akwai idon damusa, akwai idon kaza. Sitika ce mace za ta ɗaga haka, sai ta ɗauko ta a cikin ruwa, sai ta ɗaga idon, sai ta liƙa ta, sai ga idon ya juye ya koma wani iri. Ba a cutar da su. Kwalliya suke da shi. Haramun ne wannan, dama kun sani. Da wani da ake sa na gira, to shi ma. Sannan ƙazantar hanci ta sono da majina, in dai ba mara kike wani zai kawo wannan. Ƙazantar baki ko shi ko bakin wata da shadda gidansu. Wallahi kuwa Allah da shadda da bakin ta wallahi ba su da bambanci.
A wani malam yake gaskiya ne ana samun. To baki ya zama shadda, shi yasa na Aisha ta ce manzo Allah to biyar yake aswaki. Yayi lokacin shiga gida, da ya shiga gida abin da yake fara kawo masa goge baki, brush da maki. Da haka akwai waɗanda ba sa brush sai lokacin kwanciya da lokacin tashi. So biyar ake, duk sanda za a yi alwala a yi sallah, ko a yi da icen ko a yi da makilin da brush duk ɗaya ne. Kada wasu ɗauka asuwaki yana nufin dole sai ka sa itace. A cikin fiqh sunna na Sayyid Sabiq ya ce makasudin kawai a tsaftace baki. In ma kayi da fursha din, furshatul asnan, wato kayi da brush din, ya ce yayi. In ka sa makilin ma yayi, in ma kayi da itacen yayi. Amma abin da ake so tsaftar baki. Kuma ya ce ƙarshen abin da annabi da zai koma ga Allah shine wanke bakin sa yi. Nana Aisha tace bayan yana gama asuwaki ya ce fir rafiqil a'la. Allah ai sama da ni. Shike naka ɗauki ransa. Asuwaki na ƙarshe. Da ka rashin goge baki illa ne gaba ta. Kuma duk wata shida mijinki ya kai ki asibiti a je wajen dentist tsara duba hakoranki. In akwai wani abinci da ya makale dan zo ta ba a rasa abincin shekara a bakin. Ah, to in ya makale ba fitta shi ba dole shekara a nan ba. A je a babballo shi. Za ka gana ballo su bas bas. Abinci ya zama abin na babballo shi a ciccire a goggoge a kurkura baki a yi waye a gyara ki dawo fresh. To wannan shine zaka baki shi yasa ai wasu ba sa iya haɗa baki da matarsa. Akwai wanda yana magana matarsa tana haka. Mai kace mai gida? Tsani tsani. Abinci ta kawo mana mijinta hizba. Tace ita ce malam duk inda mutumin kirki a duniya ya kai mijina ya kai. Matsalar mu ɗaya da shi kazami ne. Tace kuma har ishara nake masa sai in ajiye masa abin. Yana tashi zan ajiye masa abin nan dan ya gani, amma ce wallahi ya ajiye fita. Nasa aka kirawo shi. Mutumin nan dukun dukun da shi ba. Nace kai mata ka taye ka tace kai mutumin kirki ne. Kai ta nace ba za mu fara magana ba sai ka sa mata albarka. Sai Allah mata albarka. Nace to matsalar ta da kai ɗaya ne ta a duniya. Kazanta. Da za a gyara. Yace wai yana iya ƙoƙarin sa. Nace na san yau da baka iya ƙoƙarin ka. Ana ya ce ma hukaci da kai ƙoƙarin ake so ka kara. To saboda haka kun ga haka kazanta take tahowa, shi yasa musulunci ya da a aske gashin hammata, a aske gashin gaba, a yanke farce, a yi dinga wanka, a dinga kaza. Su kaushi ko da faso da fafashewar kafa, wannan ya kamata mata su kula. Duk da mun san kuna aiki a cikin ruwa. Yau yanzu mata sun ɗauka wayewa ne a ɗauko miki a aiki. Ya aiki bindiga ce. Wallahi kakki kuskura. Ƙara aiki mai wahala irin na waje kamar su wanke-wanke da wanki. Amma aikin girki kakki kuskura ki fasa shi duk takamaki. Wallahi yana gyara jiki. Yanzu mata suna zuwa kula-kula. Ana nan ana ta suna zuwa wajen gym ɗin nan da suke ta yi. Ta yi tara nama duk kajin da ta cikin makalkale mata a jiki. Ana ta nishi a ce ta kamu da hawan jini. Iyayen mu da suke daka, suke sarfe, suke niƙa, suke miya da kansu, suke kaza, lafiyar su lau. Wallahi ga sun tsufa amma Allah sun fi matan mu ne yanzu kwari. Sun fi matan mu ne yanzu kwari saboda abincin da suke ci mai kyau, ke yanzu komai sai na gwangwani. Miyan ma da za a ce za a yi miyar kuka ta gwangwani, ina jin daina za ku. Ko ba miyar kuka da taushen gwangwani shikenan. Tunda nan gaba za a yi tabbas yadda aka fara yanzu an fara yin abin da ɗin kunun gwangwani, kunun tsamiyar gwangwani, to me ya rage? Sai miyar kuka gwangwani da miyar taushen gwangwani da miyar ƙarƙashin gwangwani, sai kuma a yi tuwon dawa gwangwani, shikenan kun huta. Sai ki zauna kawai sai dai ki riƙe remote kina kallon si a fula. Shikenan kina ta tara teɓa, kuma nan da nan zuciya ki zo jini ya daina circulating. Tunda ba kya motsi abin nan zai shigo kitse zai zo ya yawa sai ya hana jini circulating, shi ne zaki dinga numfashi da kyar. Kina tashi da kyar, da kin yi tafiya ɗaya biyu kin gaji. Ki zo haihuwa ki samu matsala, rayuwar ki duka rikice saboda wai ke ba za ki wanki ba, ke ba za ki girki ba, ki shiga ban ɗaki ba, za ki shiga kicin ba, ba za ki kaza ba. Wallahi ku dinga wa mazan ku girki da kanku, kar ku yadda wani wayewa ko wani zamani ya kawo ki dinga bari wata mata ki take wa mijinki girki. Wannan motsa jikin da ake yi na yau da gobe ya fi ka bari sai abu ya taru ka zo kana fama da shi.
Yadda za ka rage kiba, yadda za yanzu wata a wajen ma rage kiba ta mutu. Da ta in ta training, ta rage kilo 2, ko ta je ta ƙara kilo 10. To ƙarshe sai aka ce wa za a yi mata operation, za a sai ba teɓa ciki. To a wajen wannan ɗiban teɓan ne aka kuskure ta mutu. Gani? Saboda haka a kiyaye. Na nawa muka tsaya? Na shida. Na bakwai, mace mai saurin ɗaukan ishara. Tana gane shiru, tana gane magana, tana gane motsi, da yanayin shigowa da fita da samu da rashi, da yanayin da ake ciki a duniya ko a gari. Akwai mijin da in bai ciniki ba, to duk wanda ya taba shi a rana a kansa zai huce. Akwai wanda ya je albashi ƙarshen wata yawa suke albashi, da ki taka tsantsan kake hauki ne. Duk irin wasu buƙatu kake kauce musu a lokacin. Saboda taratsi ne, macen da take da hankali ba ta taratsi ne. Ku duba na Ummu Sulaimin da ɗanta ya rasu ya tai, kun karanta a Riyadus Salihin ko? Sai ta ki gaya, ta ce ka a gaya wa mijin, kuma ta ki gaya masa. Ta ce ka a tayar da hankalinsa. Sai ta yi girki, ta yi tsafta, ta yi kwalliya. Sai bayan an waye gari sai ta ce masa, idan Allah ya baka ajiya, sai ka zo wannan ajiyar wanda kai aka baka ajiya, sai suka ce muna son kayan mu. Za ka ba su ko ba za ka ba su ba? Yace zan ba su. Tace to Allah ya ba da ajiya kuma ya karɓa abu. Ka gode wa Allah da ya baka ajiya ya karɓa abu. Ummu Sulaimin ce da mijinta Abu Talha, wanda suka haifi ɗa aka sa masa suna Abdullahi, ya haifi ‘'ya'ya maza guda tara duk hafizan Qur'ani saboda biyayyarta ga mijinta. Daka ba sai mijinki yayi faɗa ba, ki lura in kika ga ya kalli wani abu ya ɓata rai to baya son sa, gobe ya ɗauki shi. Don maza suna da girman kai. Da yawa mutum ba zai ce wa yana son kaza ko ba a son kaza ba, sai dai ta ɓata rai yana shan kuɗi. Akwai wacce ta bugo jiya muna tafiya ko mala musu ta bugo, ta ce mijinta ya juya mata baya, su huɗu ne, amma ita yanzu ya ma sake ta, ya ce kuma ta zauna a ɗakin ta idda. Sai na tambaye ta, muna tare da mala musu, sai na tambaye ta me dalilin da ya sa sake ta, gaskiya kazanta ce. To shine tace to yanzu, tace yanzu, tace min ya halatta yanzu ina idda in ci gaba da yin tsafta ko ya huce da ni. Nace ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Wallahi da kanta ba wai wani ya riƙe ta ba. Tace wallahi kazanta ce mana. Nace to ke in ba ko da yake ba za a je mata mahaukaciya ba, to amma ke ya zaki bari kin san abin da mijin ke yake so, ragowar ƴan uwanki suna yi. Ko bata ce ya zalunce ta, bata ce ba abinci ko ba sutura ko ba ma, ta ce komai. Ta ce kawai wannan ne. Za ka yi mata addu'a. Na takwas, mace mai sakakkiyar zuciya, mara kulli da ɗaukan ramuwa. Akwai matan da aka yi mata abu ta dinga, ya dinga cinta, ta dinga kulla abu a ranta, ta dinga saka abubuwa, zuciyarta ba ta da kyau, nufin sharrinta ya yawa. Irin wannan mace ba a sata. Sannan na tara, mace mai ƙarawa miji kuzari da ƙarfin hali akan manufarsa. In ka ɗauko rigima ka kawo mata za ta ci ba mai gida kaka damu, kamar da Khadija radiyallahu anha ta cewa Annabi, la yukhzika Allahu abada, wannan abin da ka gani a kogo ba wani abu ba ne, Allah ba zai cuce ka ba, Allah ba zai tabar da kai ba, kana kaza kana kaza kana kaza. Ta nuna masa wannan abin da ya gani, dan ya ce mata yana tunanin ko shedanu ne ma suke so su ɗauki hankalinsa, ta ce sam. To wannan shi ma ana son mace mai wannan halin. Sannan na goma shine ko mace mai riƙon amanar aure. Mace mai riƙon amanar aure shine na goma. Yanzu in na gaya muku rigingimin da ake yi sakamakon waya ɗin nan da take hannunku, ga ta nan manya-manyan wayoyi da kuke da su, akwai alheri a cikin sa, akwai sharri. Na? Sharrin ya fi alherin su ko? A akwai alheri, ana kira ana, amma group group da ake buɗewa da ayyukan cin amana Dama na ce program ɗin na gaba za mu yi ne akan social media. Social media su za mu ɗauka mai program akan yadda za a yi amfani da waɗannan social media ba tare da an samu problem ba. Kun ga wani yana nan wani tugo ɗin nan da ake yi da chatting da ake, an daina tugo yanzu, an fi yin WhatsApp da Soma. An fito da wani sabo yanzu, Soma. Shi Soma ɗin ya ma fi WhatsApp ɗin gudu da sauri wajen tura bidiyo da hotuna da sauransu. Eh, Soma sunan su ma kenan ka ga za su. Soma, SOMA. Sabon abin nan software ne. Ya fi wancan gudu. Yadda WhatsApp yake haka yake shi ma, amma kawai shi ya fi gudu ne, ya fi sauri. Da ka tura bidiyo, shi wannan ba ɗaukan bidiyo mai nauyi, baya ɗaukan kilif na audio mai nauyi, amma shi yana tura bidiyo mai nauyi da kilif mai nauyi na audio. To saboda haka mace ta yi taka tsantsan kada ta bari wani mutum ba mijinta bai shigo cikin rayuwarta, ko shi namiji ya bari wata mata daban ta shigo cikin rayuwarta. Yawa mata su kawo mana ƙara mazan su suna da alaƙa da wasu, wanda ma wanka fa yake ya ja bugo waya da daddare ya tashi da gudu da sabulu a jikinsa da ya je ɗauka saboda wata ce ta kira shi. Kuma abin takaici sai wai mata su sawa namijin da suke mamala yin sa masa sunan mace, in ga ba gaskiya. Shi kuma macen da take bugo masa zai sa mata sunan namiji, in ga ba gaskiya. Ko kuma su shiga group, ko su shiga buɗe group ɗin da sunan namiji, kuma a ta tura hotuna na batsa malam. Mace ta dinga ɗaukan wani sassa na jikinta tana tura wani. Duniya fa kike tura gaba ɗaya. Shi ma yana ɗaukan wani sassan jikinsa yana turo mata, wai shine soyayyar zamani. Ina irin wannan soyayya ina za ta kai mu? Kuma abin takaici, soyayya ba aure, ba rukun aure sosai. Da an yi aure, akwai ta kasuwa a nan Kaduna sunanta Ta Ki Zama. Ta Ki Zama Aure sunan kasuwar kenan. Ka san ta wala musu? A baka san Ta Ki Zama ba? A hayi take, ka ji matan su sun sani. Sai ba ka bincike ne. Eh? Ka san abin da ake sayawa gurin mafi yawa duk kayan aure ake sayarwa na zawarawa. An mata aure wata 3 ta fito, to kayan babu inda za ta ajiye su, sai a zo a siyar a kasuwar. To wata ma ta zo siya nan za ta siya. To akwai wanda dama da ta yi auren wata 2 ta sai da kayan. In za ta yi aure ta zo kuma siyan wani. Akwai wacce suke cewa ma ajiye mata kayan ba a siya ba za ta sake samu miji. Sai ka ce riga, sai ka ce jamfa a Jos. Ta ƙi zaman aure, wata 6 aure ya lalace, wata 3 ya lalace. Ga iyayenmu suna aure shekara 40. Akwai wata tsohuwa da ta ce, malam, kalmar nan da kuke cewa so, take ka gani shekara ta 45 da mijina bai taɓa cewa yana suna, ban taɓa cewa ina son sa. Amma ban taɓa yaji ba. Abinda mu kawai muka sani biyayya. Ku yan zamani kun san soyayya ba ku san biyayya ba. Ki to nasiha ta, ko dai a cire kalmar soyayya nan a wurgar a maye gurbanta da kalmar biyayya, ko kuma a haɗa biyu. To amma mu wallahi ba mu san wani soyayya ba. Duk waɗannan kalmomin da kuke faɗa ya waye ya waye ya wace ce ya waye duk ba mu sani ba. Amma gashi mun zauna lafiya, Allah ya ba mu ƴaƴa masu albarka. Suna tai mana addu'a muna jin daɗi. Amma wannan auren naku na zamani a faɗi kalmomi masu daɗi amma duk ƙarya ne. Kun zo zama sai a zo a yi zama ba daɗi. Yanzu akwai wacce jiya ai ina ta buga muku misali ne saboda jiya mun taho a mota na buɗe wayata. Ana ta buguwa ana tambaya, malamin su yana ji dan nuna ma halin da kuje yake ciki. Akwai wacce ta bugo ta ce ƴaƴansu 5 da mijinta. Ƴaƴansu 5. Amma yanzu fita za ta. Na ce to in kin fita me ya makoman ƴaƴanki guda 5? Ki duba maslaharsu. Ta ce wasu 3 ne, amma ya fi kyautata waɗancan biyun a kanta. Kusan ma yanzu ya ma daina ba ta abinci, ta ce da azumi ko kwanan gero ɗaya bai ba ta ba azumi ya wuce. Ɗan uwanta da iyayen da suke kawo mata abinci. Ta ce kuma ta san yana da arziki ya kare, amma yanzu ya ɗan samu ya ɗan farfaɗo, amma ita ya ware ta banda ita ba ya kyautata. Shine take shawarar ta. Ta ce to in kika fita matsalar za ta ware? Za ta ware? Shine Nace ba warewa za ta yi ba kuma ga 'ya'yanki. Waɗannan 'ya'yan guda biyar matsala ne in aka bar su ba mai tarbiyya ba mai kulawa. Ji tsoron Allah ki yi zama ko dan martaba 'ya'yanki. Allah kuma zai kawo miki mafita. Dai ta ba ta haƙuri. Saboda haka kun ji matsalar da muke ciki. Da haka masu aure maza da mata kowa ya dubi Allah. A tsaya a gina rayuwa saboda Allah. A gina rayuwa akan girmama juna. A gina rayuwa akan addini. Dan an ce addini fa ba ana nufin ka ai rayuwa ba kuma. Wani ya ji aure wata ustaziya kuma ya ce ta azumi ce ta sallah Allahu akbar. Yace wai ke mai akwai miki wai ko mijin ma hijabi take samar da niqabi. Ke ba a ga miki niqabi da hijabi sai za a fita waje ba. In za ki fita waje ne kike sawa, amma zan siyo miki damammun kaya ki dinga sawa a gida, ba iskanci ba ne. Akwai wanda ya taɓa kawo matarsa ya siyo mata kayayyaki da ta ce wannan kayan dinan iska ne ta ba ta shiga iskanci. Ita ni za ki wa ba fita za ki da shi ba. Ita ustaziya ce, da haka ustaziya ta ɗauka kawai da je ta karatun Qur'ani ta sai zakara hisnul muslim da azkar min alkitab wa sunna shine wa zama aure. Wannan ibada kike yi tsakaninki da Allah, amma ba zai gyara alaka ki da mijinki ba. In kika yi ibada kika yi ibada kuma sai ki falliya ki tsafta kuma dan mijinki. Ki girki, ki koyi girki iri iri. Saboda haka mata da maza duk kun ji mu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala nan za mu tsaya saboda mu ba da dama a yi tambayoyi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kure Allah ya yafe mana. Kuma muna kira ga ma'aurata maza da mata da nan gaba muna tunanin samar da santoci da za su dinga yin kwasa-kwasai ga ma'aurata. Don muna ga wannan zai taimaka. Maimakon mutum ya shiga aure da ka, a ce akwai wata santa da za ta baka certificate na sati 3 ko sati 4 akan introduction zuwa ga aure. Haka matan ma a ware irin wannan santoci, in mace za ta yi aure a kawo ta, mata ne ya kamata su buɗe ɓangaren mata, ba namiji ko ɗaya a gurin. Tun daga gate har ciki ba ko mai gadi ba namiji. Mace kawai in ta shiga za ta yi sati 3 a hannu. Haka suke yi a wasu ƙasashe su Sudan ɗin nan, Saudiya su waye. Akwai ma wata ƙasa da wata ke gaya mun tace wata 2 mace take kafin a yi mata aure ba a ganta ba. Ana can ana gina ta. Ana can ana gina ta. To da haka in ta shigo gidan miji dama ta san ina ta shigo. Amma kawai daga kan hanya ko daga university a wuce da ke makaranta, a wuce da ke gidan miji, ko sai ki zo kina WhatsApp ga ni a can. Akwai wanda yake tun da ya auri matarsa yana kirgawa sai ta yi masa indomi sau 20 take yi masa girki sau 2. Ta ce wai ta gaji wallahi ga indomi can. Indomi, mijin ki ki dinga ba masa indomi, ba za ta wahala ta shiga kicin sai awa 3 tana wahala don ta faranta mijinta rai ba. Ta yi university ce ƙara ta ɗauki novel tana karanta ko ta buɗe talabijin tana kallo ko fina-finan soyayya ko littattafan soyayya ko ba iya soyayya ba. Yin girki ba cikin soyayya, sannu da zuwa ina a da lafiya, tsafta, kwalliya duk ba su ba ne. Kalmomin banza da wofi na iska da ba sa gyara komai sai shirme. An iya maganganu masu daɗi amma zama kuma shirme. Sai an zo zama ka ga a ce ba ta da wani nauyi. Duk maganganun da take turo maka a waya da wasu da duk maganar banza ce. Ba su da wazani. To Allah ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ya saka da alkhairi. Ana yawa mana wasu tambayoyi da guda uku wanda ba su jima tambayoyin su ba su sai su haƙuri saboda lokaci. Muna lura da lokaci da kuma tambayoyi masu muhimmanci. Wannan na farko da za mu ke tambaya ba kuma wasu ko take mana. Wannan dan Allah ina son a sa ni addu'a tsakanina da mijina wallahi babu jituwa. Kuma baya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora shi ya ɗora masa. Kuma tana cewa a ƙarshe ina son malam tana cikin addu'a Allah ya bani ilimi mai albarka irin naka.
Wanda ya bana ma.
Wannan kuma tana cewa kamar ta ji cikin bayanai, amma na buƙaci karanta shi ne saboda akwai buƙatar malamin magana a kai. Domin da yawa majalisoci da yawa na karatu ana yawan malamai irin wannan. A malam, don Allah addu'a nake so. In kana son ka samu, in kana son Allah ya baka yan biyu, ko akwai addu'an da ake saboda samu yan biyu?
Ai ba wata addu'a ta neman yan biyu, kawai dai ki nemi ƴaƴa masu albarka. Ko kuma Allah shi ya ga nawa zai baki. Akwai ɗayan da ya fi biyu, akwai ɗayan da ya fi dubu ma, akwai dubun da kuma Allah a haɗa zuwa su ɗaya ba. Ki nemi mai quality, mace ko namiji. Kun ga Annabi Zakariya da zai roƙo mai ya ce, "Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba." To ki irin wannan addu'a, don ba wanda ya san Allah kamar Annabi. Tunda Annabi ya tashi roƙo ya ce, "Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba," ya nuna ba a cewa Allah ko namiji. Ko akwai wacce ta roƙi namiji ma Allah ya bata mace, tace walaysa zakaru kal unsa. Ita ga abin da ta roƙa kuma Allah ya bata mace, ko macen ta yi albarka. Haka ku dinga cewa Allah ka ba mu zuriya mai albarka. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin. Abinda zai sanyaya maka ido, ba wanda zai sa maka kuka da bacin rai ba. Akwai maza kangararru, akwai mata kangararru. Kowanne kuma akwai na kirki. Don haka kakki roki Allah wai biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko 10 ko 20 ko 30. Allah ya baki zuriya mai albarka, kaɗan ne ko yawa, mace ko namiji ko mace.
To sai na bar tambaya wanda ta ɗan hidimar da ni sosai kuma na razana a cikin tambayar nan. Don ba taɓa tsammanin haka zai faru ba, amma sai ba sai wa Allah ya yi wannan ba. Na ce malam, don Allah, me za ka ce game da mijin da yake lalata da ya'yan shi rana? Shi ban taɓa tsammanin haka zai faru ba, amma tunda aka yi a cikin rayuwa sun ba wa. Don Allah, me za ka ce game da mijin da ke lalata da ‘ya'yan shi kuma ita matar wani shawara za ta ba ta game da mijin nata, saboda abin da yake da ‘ya'ya ba ta ji daɗin?
To gaskiya wannan ni ba bako ba ne a wurina, inda na tari inda zan ji irin waɗannan abubuwan da yawa a hisba muna jin fiye da haka. Akwai matar da ta kawo mijin bayan ya sake ta ya takura sai an bashi yar. Shine yar kuma take ita ba ta da wayo ma. Ce baba mama baba na ce ni kaza ni kaza. Shine aka rinka ya tashi. Aka zo da shi. Mutumin ya ji kunya. Akwai kuma wanda shi kuma suka rabu da matar a Plateau sai ya auro ta, sai ta koma garin su. Akwai yayan su mata guda biyu suna sakandare. Shikenan sai ya koma wurin ya'yayan. Shi ma da aka zo ya'yan suna faɗa kamar in tashi in kaura shi da maki. La ji hakurin nan sai da kamar in tashi wannan kamar a kashe shi ma kawai. Kuma wacce wai shedan ne. Kuma sai a ce shedan. To saboda haka ya za ta yi kawai a ƙwace ‘ya'ya kawai a sallame shi kawai. Kwace ‘ya'ya kawai an gano miji yana wannan sai ta sanar da iyayen da ko ta sanar da hukuma mafi kusa. A'a, a ƙwace yaran.
Tana gidan ne ba.
Yi yaran za a ƙwace daga gida. A kai su gidan kakansu ko wani gida. Kuma ta gaba ta iya zama da shi auren ba ma ƙara a raba auren wata. Dan bakin cikin ba zai bar ta ta zauna ba ma. Wato kan Allah zai sauke. Akwai dabbobi a cikin mutane. Wallahi dabba a cikin rigar mutum suna nan. Mata suna ganin takaici iri-iri wallahi na lalatattun mazaje. Haka wasu mazan suna ganin takaici na lalatattun mata iri-iri. Allah ya sauke mana.
Wala a ƙarshe wayannan bayan Allah masu ɗaukan wannan karatu sun ce duk da son karatun da aka yi aka gama yanzu, wannan aka gama yanzu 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 masu in je waje akwai wanda yake ɗaukan karatun a take a nan suna wuri ba haɗa su da wasu da suke buƙatar karatun sai da yara wani da wasu da wannan har da kuma karatun jiya ma ko kafin da aka yi jiya duk da su. Sannan kuma ga wasu kasai masu gudu su gudu wanda Kabiru Gombe da Abubakar Giro suka yi, mana buƙata na suna.
Ga wani kuma tsakan yauya ga Malam Kudur da ga kuma wannan sakafin shi yana nan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi ma na nan malam na cikin su da wannan da guda wasu. Sannan wannan littafi yana da muhimmanci, ku dubi auren sha'awa. Ku dubi auren sha'awa, wannan littafi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, shi ma na nan ana wato sai da kuma ranar tonon asiri na Sheikh Aminu Idan da na ya yi wa'azi akan ranar tonon asiri. Suna da kyau a mallaki wannan, musamman wannan zai gyara mana da yi. Sai na ƙarshe akwai littafin Mazinaciya Jakar Gari. Mazinaciya Jakar Gari, wani bawan Allah ne wa'azin sannan kuma aka yi shi a cikin shawara. Gaskiya yana da kyau mata su mallaki wannan littafi ɗin. Suna akwai baiwa Allah za su ɗauki nauyin da sayan shi sannan kuma ta raba wa mata fi sabilillahi. Yana da muhimmanci. Akwai kusan kwafi 200 haka suna nan, yana da kyau ƙwarai da gaske musamman wannan littafi. Waɗannan su ne ƙarshen wato sanarwa da kuma ƙarshen wannan karatu, da fatan Allah ya sa albarka cikin wannan karatu, kuma Allah ya sa mai aiki da wannan karatun da muka yi. Kuma da zai magana.
Yawa zai a Sheikh Abdulrahman kai godiya a bakacin su. Ga Umar Zaria.
A madadin Shehu Mai.
Malam Umar Zaria. Wani ku sai ya bayani a kan. Kuma ya cika. Kuma shi ne abin nan ɗinmu na ƙarshe na wannan tashi. Yau ya zai kai na sai bayan wata 3. Bayan wata
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko shakka babu an daura mini aiki mai matuƙar nauyin gaske a tsakiyar iyayena, shugabanni, sannan malamai na a gabatar da ni in ce wani abu a lokacin da ban ƙirga kaina ɗaya daga cikin wanda ya cancanta hakan ba, kuma ba tare da shiri ba. Ko shakka babu wannan al'amari ne mai nauyi. Sai dai a babi na umarni idan sun bayar bani da wani madafa in banda in nemi taimakon Allah ta'ala, kuma abin da aka yi kuskure a ɗan bayanan da zan yi na godiya ɗin zai kyau a gyara a kai, duba da ƙarancin shekaru da ƙarancin ilimi da ke tattare da mu. Haɗuwan ma'anan ko shakka babu haɗuwa ne mai ɗimbin tarihi, kuma har ga Allah duk da zan wakilci uba a gare ni, babanmu Baba Nafi Baba Ahmad hafizahullahu ta'ala, wanda har kullum fatanmu shine Allah ta'ala ya amintar da shi da dukkan wani abu da yake tsoro duniya da lahira. Allah ta'ala ya datar da shi da dukkan abin da yake datar da bayan Allah na ƙwarai da shi. A tsarinmu na Ahlus sunna ba mu cika mutum gaskiya mu yabe shi a gaban shi ba, amma ko shakka babu na hasibuhu wallahu hasib. Yana daga cikin waɗanda muke kyautata mu zato ko muna fatan zaton da muke a wurin Allah al'amarin ne yadda muke tsammani. Dukkanin wanda ya san yanayin irin gudunmuwan da suke baiwa addini, da wanda tasirin shi ya bayyana da wanda bai bayyana ba, ya san lallai musamman dukkan wani ɗa a duniyar sunna a ƙasar nan, duk abin da zai musu sai dai zamto tukuici ne, ba sakayya ba ne ga irin gudunmuwan da suke bai wannan addini. Lallai mu a matsayinmu na ɗalibai kuma ‘ya'yanku, wallahi rana ta yau ba rana ce da za mu iya mantawa da ita a tarihi ba. Sabili da lallai abin da aka yi shine abin da mafi dacewa da karamci da malaminmu Malamin Ibrahim Daurawa yi. Mun sani ba mai mamakin abin da ya fi haka ma idan ya zo daga gare shi ba. To a madadin dukkanin waɗanda zan iya wakilta, kama daga wanda yake jagorantar wannan tsare-tsare da muke na zuwan malam tsawon shekara 5 kenan yanzu, malaminmu Malam Hamis Ya'u, da shi dan uwa Malam Abdulrahman Bashir Adam, da Malam Suleiman Shanono, da dukkanin waɗanda suke da kishi maza da mata Wurin ganin a koda yaushe idan za a shirya waɗannan al'amura, wannan al'amari ya gudana yadda ya kamata. Lallai mu sani, na farko abu ne da ya kamata mu gode ma Allah a kansa. Ba ƙaramin alkhairi ba ne ya zamto Allah ya ɗaura diddigensa a kan turba na taimakon da'awar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da mutum ya gaza ba. Wannan alama ce ta alkhairi ga ɗan adam, domin ƙoƙarin sanin addini da aiki da shi da yaɗa shi, wannan fasida ce daga Allah. Wasu sun fara sun tsaya, wasu sun fara sun koma akasin abin da ma da suke tafiya a kai. To amma Allah ta'ala ya dora ka akan wannan hanyar da daɗi ba daɗi, ai rauni a tashi, a fada a tashi, mutum yana kai, to lallai wannan alama ce ta son Allah gabawa, wanda nake fatan malamanmu da tun muna ciki suke yi har muka fito muka tar da su, da wanda na faɗa tarihin tasirin ya bayyana da wanda bai bayyana ba, mu da ku Allah ta'ala ya tabbatar da digadiganmu akan wannan turba da ake tafiya. Allah ta'ala ya kalli ɗan abin da ake yi ba don isan mu ba, a ranar da dukiya da ‘ya'ya ba za su yi amfani ba, ya amsa mana da cewa inna hada kana lakum jaza'an wa kana sa'ikum mashkura. A madadin kamar yadda na faɗa, ni ƙarami kuma ɗalibi a cikin dukkan waɗanda muke wannan tafiya, ina miƙa godiya ta musamman a karin fari ga babban malamin mu Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Ko shakka babu, girmamawa da mutuntawa da kake mana a wannan gari, wallahi ba mu da abin da za mu iya biyan ka da shi. Mu ba mu jin cewa ma ba a garin Kaduna yake ba, saboda mun san dukkan matsalar mu ku shaida ne, duk da ku ma ba ko da yaushe ake tare da ku ba, amma za ku fahimci duk abin da zai taso mana zai tsaya kan jiki kan ƙarfi a sai ga gushewar wannan. Ko shakka babu wannan ƙauna ce, kuma wannan alama ce ta soyayya domin Allah, wanda muke fata Allah ya sa amfane mu mu da kai duniya da lahira baki ɗaya. Sannan kuma su malam Nafi'u Baba Ahmad, baba a gare mu kamar yadda na faɗa, muna ƙara jinjina ta musamman gare ku, ko muna ƙara roƙo Allah ta'ala ya ƙara muku yalwan zuciya da haƙuri, dan dukkan wanda zai al'amarin jama'a tabbas sai ya samu haƙuri mai tarin yawan gaske, kuma kuna yi muna gani, muna fata Allah ta'ala ya amsa muku kuma ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. Kamar yadda muka sani, dukkanin bayan watanni 3 ne malam yake zuwa wannan karatu da ake a garin Kaduna. Kuma a jiya mun yi zama da malam na tsawon lokaci, wanda ke nuna a wannan watan ne muka cika shekara na 5 daidai da fara wannan tafiya din, daga farkon fara zuwan shi ba tare da an taɓa samun tsaiko ko so ɗaya ba, in ban da wani lokaci da aikin haji ya taɓa ratsawa ta jinkirta zuwa. Don haka nan insha Allah ta'ala wannan karatu shine zai kasance karatu na ƙarshe a wannan zagaye. Idan Allah ta'ala kuma ya kai mu zuwan shi na gaba, za ku ji sanarwa ta fuskokin kafan yada labarai da aka saba sanarwa din. Kuma muna muku fata alkhairi, muna roƙon dukkanin waɗanda suke da matsaloli da mazajen ku a cikin su, Allah ta'ala ya warware musu. Waɗanda kuma mazajen suka rasu, Allah ta'ala ya gafarta wa mazajen, ya sauya musu da mafiya alkhairi da abin da suka rasa. Waɗanda suke da 'ya'ya a cikin ku, Allah ta'ala ya ma 'ya'yansu albarka. Allah ya zama wani taska ne, wani burgami ne da za su tattaru sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam har su zama abin alfahari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar alkiyama. Na ganin ban san ko na isar da abin da ake buƙata ko a sauraro. To shikenan, insha Allah ina ganin za mu takaita a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa, to ayi haƙuri a bari malam da maza su fara shiga sannan sai a biyo baya. Assalamu alaikum. Wannan sai na wayan ke Allah.